Ga wata sabuwar dama daga kamfanin layi na Nine Mobile. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wanda da kun shiga description na wannan bidiyo zai kawo ku wannan link ɗin, zai kawo ku wannan shafin da kuke gani, wanda a nan za ku ga wannan darasi namu na yau akan Nine Mobile, wato wata sabuwar dama ce. Kamar yadda kuka sani, kamfanin Nine Mobile kamfani ne na layi mai girma wanda yake Najeriya, wanda yake da lasisi tun a watan Maris na shekarar 2007, wanda kamfanin zai yi jagoranci ne ko kuma yana jagorancin samar da network na kira da browsing da sauransu. To a yanzu haka wannan kamfani ya shirya tsaf domin ɗaukan aiki a ƙarƙashinsa. Don haka dukkan wanda yake da sha'awar yin aiki a kamfanin Nine Mobile, to sai ya duba link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan description, zai kawo shi wannan shafin. Bayan ya kawo shi nan, sai ya shiga nan da aka rubuta shigo nan domin cikawa, sai a danna wurin kamar haka. Da zarar an danna, zai ɗan jira kaɗan, daga nan zai buɗe inda za ka ga yadda za ka nemi aiki a kamfanin layi na Nine Mobile. To daga nan ga abubuwan da ake buƙata wajen cika shi wannan aiki. Abu na farko shine ya kasance kana da digiri na farko ko HND a ɓangaren kimiyyar kwamfuta ko accounting ko kuma kowane fanni na kimiyya ko na injiniyanci. Sannan kuma ya kasance takardun shaida sun haɗa da CISA da kuma CISA, ga su nan dai kamar yadda kuke gani. Sannan kuma ya kasance kana da ilimukan da ake buƙata shine ya kasance kana da kyakkyawan ƙwarewa a ɓangaren na'ura kenan. Sannan kuma ya kasance kana da ƙwarewa a ɓangaren kamar abubuwan da suka danganci abubuwan na'ura mai ƙwaƙwalwa kamar SQL da su ACL da su Power BI da sauransu, ya kasance kana da ƙwarewa a nan. Sannan ya kasance kana da ƙwarewa na ɓangaren data analytics shi ma ya kasance, sai kuma ɓangaren networking shi ma GSM networking shi ma ya kasance kana da fahimta sosai a wannan ɓangaren. Sai kuma skills ɗin da ake buƙata shine ya kasance kana da ilimin fasaha, sannan kuma ya kasance kana da ɓangaren analytics ɗin nan shi ma ya kasance an san shi sosai. Sannan kuma ya kasance kana da kai mutum ne wanda yake da mutunci da kuma ƙarfafa mutane gwiwa, ya kasance kuma ka taɓa yin aiki tare da wasu wani haka dai teamwork, ka taɓa yin irin wannan. So bayan ka tabbatar da haka, to sai ka duba daga ƙasa nan ga inda aka rubuta apply product assurance. To ɓangaren aikin guda biyu ne, akwai wannan na farko, sannan akwai wannan na biyu, gashi nan. To dukkan wanda kake so daga cikinsu za ka danna kansa ne domin ka cike shi. Da haka misali yanzu kamar wannan na farkon kake so, to za ka danna shi, idan na biyun ne sai ka yi ƙasa ka danna. Da haka misali na farkon ne za ka danna nan kamar haka. Bacin ka danna, za ka ɗan jira shi kaɗan, daga nan za ka ga shafin ya buɗe. To a nan za ka iya ganin ƙarin bayani, sai ka karanta idan kana da sha'awar domin ka ƙara fahimta. Sannan sai ka duba daga saman nan gefe, idan ka janyo ga inda aka rubuta apply now, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna zai buɗe maka, to akwai inda aka rubuta register, wato nan wurin kenan, sai ka danna register ɗin nan. Bayan ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan, daga nan wajen register za ka ga shi ma ya buɗe yayin da zai kawo ka shafin da za ka yi register. Sai ka yi register, ka shigar da email ɗinka, ka shigar da sunanka da password, kai komai da komai, sai ka yi submitting. Da ka yi submitting, daga nan zai baka dama ka yi login, sai ka yi. Bayan ka yi, to a nan sai ya baka dama ka cike dukkanin wasu abubuwan da ake buƙata, sai ka cike. To daga nan sai ka yi submitting, shikenan ka yi apply na wannan aiki na Nine Mobile. Daga nan da zarar sun tashi tura ko karɓan waɗanda suka yi, to za su tuntuɓe su ta email address ɗinsu ne. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo namu description. Na gode, Allah ya ba da sa'a.